Sihiri ba ne, ba an mashi ba ne, shi ba mai yi ba ne ko ba an mashi ba ne.
قالوا.
Sai suka ce, To me zaka ce tunda ka ce haka?
ما تقول؟
Duk mun faɗa abin da muka faɗa, to kai me zaka faɗa akan shi?
قال.
Sai ya buɗe, to ga inda shi kuma Allah zai tsine mashi. Nan ba ana ganin kamar ya ta tare ma annabi ba ne, to ga abin da ya ce. Kala, sai ya ce,
قال. وأنتم بقائلين.
Na.
وأنتم بقائلين من هذا شيئا.
To Ma antum
قائلين من هذا شيئا.
To me za ku ce? Ba za ku ma antum bi qa'ilina, ma antum, ku duba ayan kamar nan da kyau, ni ba ina kallon littafin ba ne, ku duba saboda karanta.
قائلين من هذا شيئا.
To me za ku ce wani, me za ku ce akan wannan, me za ku ce akan shi?
إلا وأنا أعرف أنه
To ni ne, ya ce ni ne mafi sanin annahu, cewa wannan
باطل.
maɓannaci ne.
إن أقرب القول أنه ساحر.
Kuma wa anna mafi kusancin mazance To ana iya ce mishi mai sihiri.
أقرب القول أنه ساحر.
Bayan ya to bari ku ji abin da zai ce.
فإنه سحر.
Sai suka ce to shi ainihin shi da kanshi sihiri ne.
يفرق بين المرء وابنه.
Wanda yake raba tsakanin mutum da ɗan shi. Ba ku ganin mutanen gari, kaga ɗa ya gudu, uban shi ya gudu wajen uban, ya gudu baban shi ya koma wajen shi?
والمرء وأخيه.
Ba ku ganin ya raba mutum da ɗan uwan shi?
والمرء وزوجه.
Ba ku ganin ya raba mutum da matan shi? Kaga mace ta bashi wai ta koma wajen Muhammadu ta musulunta?
والمرء وعشيرته.
Ba ku ganin ya raba mutum da dangin shi gaba ɗaya?
ففرقوا.
Shikenan, daga jin suna faɗan haka, suna jin ya faɗa haka, fa faraku, sai kowanne ya watsi, suka ce eh, shikenan kuwa, shikenan.
وجلسوا على سبل.
To duk hanyar da mutane za su zo wajen Annabi Muhammadu, sai wanda ya zauna can, wanda ya zauna can, wanda ya zauna can.
يحذرون الناس.
Suna ba mutane tsoro, su kar ku je shi wajen shi fa, yana raba mutum da ɗan uwan shi fa. Ku ga wane duk girman shi ya bar shi ya gudu, ya rabu da baban shi ya koma wajen shi ba. Ba ga wancan matan wane ta rabu ta koma wajen shi ta musulunta ba.
فأنزل الله تعالى في الوليد.
Sai Allah ya saukar, saboda an taɓi wanda yake so, sai Allah ya saukar da wannan aya a kan Walidu ibn Mugira, sai ya ce zarni wa man halakatu wahida. Shi annabi matukan shi annabi shine muhallu waje nazar lahi, shi Allah kawai ke kallo. Ba suna ganin za su ci cin mutunci ga annabi ba, sun faɗi wani mana kawai, sai Allah, annabi ba zai ce komai ba, Allah zai karɓa ma annabi rigiman kawai. Sai ce zarni wa man halakatu wahida, zarni ya rasulullahi, ka ƙyale ni, wa man halakatu wahida, da shi wannan mutum da ni halicce shi wahida, lokaci yana shi kadai, na fito da shi a cikin tsatson uwar shi, ko riga bai da shi, amma yana gani yanzu saboda yana da kuɗi, yana da ƴaƴa, yana da mulki, waja'altu lahu malan mamduda, na ba shi kuɗi mamduda mai yawa, wa banina shuhuda, ga ƴan da yana kallon ga gaban shi, yana kallon su maza masu jin ƙarfi, suwa masu kuɗi. Na tamhidi na miƙa mashi ni'ima miƙawa an yazid, sannan yana zaton wai zan ƙara mashi. Kalla, ka ƙyale shi, daga nan yanzu zan karya shi, tun ba ya taɓe ka ba, ya ɓata ka, yana gani ya ɓata ka, to yanzu sa'uhu sa'uda. Ka ji sai Allah ya ce ka ƙyale shi ya Rasulullah, to ga yanda zan yi da shi, ga bari in karya kuɗin nashi tukuna, ƴaƴan nashi bari in lalata su tukuna. So ka ji fa, to ba ya koma wulakantacce ba. Me ya kawo mashi haka? Ya taɓi wanda Allah yake so. To mu haƙuri mu tsaya nan saboda zikirin juma'a ina ne a sa alama. Ba mu fara karatu da wuri ba ne. Fata salatul fati, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya sa mu kayan manzon Allah ne, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan mu nan kowanne akwai bukatunsa da yake da shi a wajen Allah, to Allah ya biya mu kowa bukatun shi, alfarman manzon Allah, kuma Allah ya cika mu da annabi Muhammadu. Duk.